Me hukuncin wannan mutumin? Ya sake ta, ta yi zina, shikenan. In an tabbatar ta yi zina din, sai ta yi jini ɗaya, shine istibra'i, dan shine tabri'atan lirrahim, a tabbatar mahaifarta is empty. In ta yi jini ɗaya, shikenan, ba laifi, sai ya dawo da ita, saboda an san ba ta samu juna biyu ba kenan. Idan an tabbatar ta yi, tun da ya riga ya sake ta. Da bai sake ta ba, to sai in ce da kai yin zinanta din baya kashe auren. Dan mutum ya samu matarsa ta yi zina, to auren bai mutu ba, sai in yana so ya ci gaba da riƙe ta, sai ya sa ta tuba, sannan a tabbatar ba ta samu juna biyu ba, sai su ci gaba da zama in ya yarda da ita. In kuwa bai aminta da ita ba, to shawara ta, sallame ta. Kuma ina faɗa wa duniya ta ji, duk wanda zai yi aure a yau a wannan zamanin, lalle ya yi bincike mai kyau dangane da al'adar yarinyar da zai auro. Abinda nake nufi, ya kamata ka san yaushe ne lokacin period ɗinta, musamman an yi rukuni da taƙarubi, an sa lokaci za a yi aure. A yi haƙuri, yanayi ne ya kawo, dole kuma ka tsare iyalinka da mutuncin iyalinka. Na faɗi wannan magana ne saboda wallahi malam, da yawa akan zo a shigo wa mutum gida da cikin wata 1 ko cikin wata 2, kuma yawanci ba sa iya ganewa. Don haka ya kamata ta yi jini ta gama, ta sanar cewa ta yi jini ta gama, kaga she is clear, sai ta zo ma gida. Wannan in kana so kenan. Ko kuma ka gane da ta zo gidanka ta yi jini ko bata yi jini ba. Idan ka ga tun da ta zo gidanka bata taɓa yin jini ba, kuma tana yin jini kuma, amma tun da ta zo gidanka bata yi jini ba, to ya kamata a gane yaushe ta shigo gidan, da wani tarihi ta shigo gidan. Sai a bincika a ga tana da ciki. Kuma duk wanda, ku yi haƙuri, na san wannan karatun mata ba sa so, duk wanda matarsa za ta je awon ciki a gwada cikinta, akwai ciki ko babu ciki, musamman sabon aure, ku tafi tare. Idan kuka je aka gwada, a gaya maka wannan cikin satinsa nawa, watansa nawa, da ko invitation ɗinka na aure, duba ka gani. To ai dole ne mu yi musu keke da keke, tunda al'amura sun canja, ko ba haka ba ne ba? Kwarai kuwa, in ba kwa yin haka wallahi ba za su gyara ba. Ɗauko aibinka, duba ka gani wannan cikin watansa nawa. Idan ka ga dukka dukka satin ku 3 da aure, ka ji ta fara maka tsirce-tsircen yawu, tana a kai ta asibiti, ana zuwa sai likita ya ce alhamdulillah, an dace, an dace. Sai ka ce likita, duba mun kwanansa nawa. Kwarai kuwa, in ya bincika ya duba maka, kai dai satin ku 3 da aure, sai ya ce congratulations, ai yau ɗan ku watansa 3 ai. To an zo maka da kaya kenan gida. Bari dai barku, na ga yawancin kuma duk gaba ɗaya ba ku da komai, tuzurai ne, gwauraye ne, ba ku da wani abu, ba ku san me ake ciki ba. Yanayi ne yasa dole a yi haka. Zan ƙara bayani nan gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka da kaga cewa ba naka ba ne, sai ka ce hajiya, wannan kan ba nawa ba ne. Ta yi kukan da za ta yi ta gama sharkat, ka koma gida ka tattare ɗan abin da za ka tattare, sai ka ce to sai ki je gida ki haihu a gida. Yawwa, ni dai ba nawa ba. Ka je ka sake sabon neman aure, shikenan.